Hangen dala ba shiga birni ba.
Suka ga lissafin mu ba zai canza ba, mun riga mun gane waye Barau.
Kwankwasa kana gwamna ka jagoranci delegate ɗin Kano ga baki ɗin rankwace kwaf kace kar a kuskura a yi ba fulatanin nan.
Babu wata jam'iyya a jihar Kano da take kishin al'umma, take ƙaunar su, in dai ba jam'iyyar mu ta NNPP ba.
Waɗannan da ma sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Gazali Yakubu ne yake muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala na wannan rana. Shirin da ke zuwa wani zamani da ƙasar ta ɗauki ɗumi game da batun gyaran dokar haraji. Harajin da alƙalima suka alamta cewar fadar shugaban ƙasa ta umarci majalisar dattawa da ya zama da babban Attorney General na ƙasa domin nazartar sudori da ake ganin su ne suka ja wannan ɗauki ba daɗi tsakanin 'yan doka da waɗanda suke wakilta. Duk da cewa mu a nan Kano wakilai ɗaya bayan ɗaya suna ci gaba da bayyana rashin goyon bayan wannan al'amari, ko da yake har ya zuwa yanzu wakilin Kiru da Bebeji, Honorable Abdulmajid Jibrin Kofa, a cewar sa bai ga wani kuskure ko kusa cikin wannan batu ba. Hasali ma a cewar su babu wata illa a cikin sa, kuma da akwai ma ba wai iya ɓangaren arewa ne kaɗai zai shafa ba. Kamar yadda muka fara kawo muku cikin shirinmu da ya gabata dai, Barista Gazali Ahmad ya bayyana mamakin yadda aka juya tunanin mutane kan sukar sanatan Kano ta arewa shi kaɗai Barau Jibrin, wanda yake ganin maimakon haka kamata ya al'ummar arewa ta koma da baya domin nazartar dukkanin sadirori da dalilai da za su zanya a goga wancan sanata kashin kaji.
Wasu mutane suna ƙoƙarin dole sai sun bata wani wanda yake Allah ya ɗaukaka shi akan wani daraja, suna cewa wai duk wani abu da za a cutar da arewa, wa ya faɗa musu? Menene hujjarsu? Ai sai ka hujja cewa wai hamma wai an sa shi ne presiding. Irin maganganu ne waɗanda suke ya kamata mu ringa jin tsoron Allah. Kuma ina ƙara jan hankali na mutane akan cewa dan Allah dan Annabi, kafin ka zo ka ce za ka yi magana akan wani abu har ta kai ga aibata wani ko cewa kaza ko kaza ko kaza, ka je kai bincike, cikakken bincike, ba wai bincike na wasa ba.
Barista Gazali Ahmad kenan, lauya mai zaman kansa a nan Kano. Amma ɓangaren matasan 'yan siyasa irin su Gaddafi Salisu Bunkure, babu wani sabulu da za a sanya domin wanke wancan sanata, tunda dai ƙarƙashin jagorancinsa a kawo wannan doka mai yamutsa tunani.
To ku yaran Barau, ai ba ku da bakin da za ku fito ku kare Barau, mun riga mun san wane ne shi. To bari mu gaya muku ma, wannan kuɗi fa da fito ike rabo da rabon mashina da ike yi a jihar Kano ba fa kuɗinsa ba ne. Barau ba zai iya cire ₦10 a aljihunsa yi ba da kuka fito kuka yi ta ihun waye yabansa. To Barau ba abin da zai iya. Shugaban ƙasa da Ganduje suka ce izo iraba a jihar Kano domin i samu mutane, mutane suke kula fice kuma ba za su samu ba. Kuma insha Allahu 27 mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai ya shige bila a matsayin shugaban ƙasa, shi kuma mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf 4 plus 4 zai yi insha Allahu. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna ƙara ga yaba maka mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, balaraban gwamna, sallama alsheri a gidan kowa da irin wannan tiritiri da kake da al'ummar jihar Kano. Muna godiya, Allah ya saka da alheri mai girma gwamna. To ku yaran Barau da za ku fito, wai fa an fito ne domin a gigita mu, a ɗauke mana hankali, a canza mana lissafi. To kuma suka ga lissafin mu ba zai canza ba, suka bige. Mun riga mun gane waye Barau, mun riga mun gane shi. Don haka a yanzu ma Barau zancen da nake muku bai isa iya zuwa jihar Kano ba a wannan karnin, sai ya bari nan da shekara 1 ko 2, sannan in ya kura talafa sai iya zuwa.
Matashin ɗan siyasa Gaddafi Salisu Bunkure. To amma kamar yadda muke faɗa muku, babu layi mai ɗaukar hankali kamar wannan batu. Batun da a ganin Musbahu a Tanda makiya ne kawai ke amfani da wannan dama domin gogawa gwanin kashin kaji.
Ai mu mun gode wa Allah, duk abin da mutum zai faɗa da hasarar da zai kan mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya riga ya makara. Sanata Barau Jibrin kafin Allah ne, kafin lillahi ne, kafin mai dukka ne. Ɗan Kwankwasi ya kalli sanata ya ƙyale ba yadda zai. Duk wani kyashi da bakin ciki da hasada ku da kuke akai da wata kutun gwila da kuke yau, muna so mu ga muku Sanata Barau Jibrin shine yafi kowa kishi a jihar Kano. Shine fa mutumin da lokacin da aka fito takara 2003 mai girma mariga Alhaji Muhammadu Abubakar ya fito zai buga kwanji da Obasanjo da Alex Ekwueme da Barnabas Gemade. Kwankwasa kana gwamna ka jagoranci delegate ɗin Kano ga baki ɗin rankwace kwaf kace kar a kuskura a yi ba fulatanin nan, kar a kuskura a yi ɗan gida, kar a kuskura a yi ɗan Kano. Sanata Barau Jibrin Male da mai girma Gali na Abu, Allah ya ji kansa da gafara, Barau Jibrin ya dangwala tasa Eagle Square ya ɗaga ta duk duniya. Arewacin Najeriya suka tafa amur suka tabbatar da wannan ɗan kishin ƙasa ne. Yau saboda kishi da aikan alkhairi mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya suka ji daɗi lokacin da aka sawa wannan makaranta sunan mai Girma dan masanin Kano, saboda irin gudunmawar da ya bar a matsayinsa na jakada a Majalisar Ɗinkin Duniya, tsohon ministan Najeriya, lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar nan daga Lagos zuwa Kano, wannan ministan duk da kujerar nan da ya riƙe ba shi da kuɗin da zai hawo mota ko jirgi dawo Kano. Haka aka taimaki dan masani. Amma yau ya ilahi, saboda kyashi da bakin ciki ba kwa so duk mutumin da yake da daraja da mutunci a karrama shi a jihar Kano.
To matashi Musbahu Atanda na sanya wannan rigar kariya ne gabar da Suleiman Ahmad Dodon Gona ke cewa da sannu kowa zai girba abin da ya shuka, inda akan wannan layi ake tafiya kuma lokaci ya cika.
Yanzu Barau, wannan shine tukuicin da za ka yi wa 'yan jihar Kano da arewacin Najeriya, al'umma su ɓata lokacinsu wajen ganin ka kai da nasara, amma daga ƙarshe irin sakamakon da za ka zo mana da shi kenan, ka je kana zaƙalƙalewa wajen aiwatar da abin da ba shi da kyau ga rayuwar mu. To wallahi babu wani mutum da zai kuma zo mana da wani abu na rashin kyau ko na rashin daɗi ya kassara rayuwar mu da ta 'ya'yanmu, ko muna ji muna gani mai shiru mu ƙyale ba mai magana ba.
Amma baka ganin an ce ta wannan doka a wani ɓangaren tana da alfanu sosai, musamman ma ga yankin arewacin ƙasar nan, ba a yi musu uzuri?
Alhaji, muna da sanatoci guda 109, muna da 'yan majalisun tarayya 360, babu wanda yake tsima ko karkarwa ko rawar hannu akan wannan dokar sai Barau I Jibrin Maliya. Wallahi tun da na ga mutumin nan ya zo yana raban babura yana tsima, na san cewar akwai wani abu da zai biyo baya mara daɗin ji. Alhaji, ina so in tabbatar maka idan mutanen nan ba su gyara ba, za mu ɗauki mataki akan su 2027 cikin yardar Allah. Kuma nake so ne amfani da wannan damar na gaya wa Abdulmumin Ƙofa, Abdulmumin Ƙofa, ka ba mu kunya, domin ba mai zaton za mu tsince ka a irin wannan yanayin a cikin wannan tsarin ba, domin muna kyauta maka zato cewar kai mutum ne nagari kuma kana kishin al'umma kuma ka san abin da kake, musamman duba da yanayinka da kuma gidan da ka fito a siyasance. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne amincewa ko zakalkalewa akan wannan dokar. Alhaji, wata doka ce ta kirki a ce ana turanci a majalisa, duk minti 2 sai an buga guduma, har an yi karatu na ɗaya, an yi na biyu, yanzu ana neman na uku, ana so a karkara doka cikin kankanin lokaci. Wallahi akwai magana ji, ban yadda ba, ba mu amince ba. Kuma wace irin ma doka ce wannan mu da ake jagoranta, mu talakawan Najeriya, talakawan Arewa, musamman mu talakawan jihar Kano, mun ce ba ma so, ba ma buƙata, kuma zuwa matsa mana a tirsa sama ce sai an yi ta.
Suleiman Ahmad Dodon Gona kenan na jam'iyyar NPP a nan Kano. Batu ne da jam'iyyar hamayya ta PDP ya gefe guda ke tattara alƙaluma da za ta riƙa domin zamewa jam'iyyar APC dan zane idan Allah ya kai mu kakar zaɓen nan mai kamawa. Guda cikin matasanta a nan Kano, Alin Shekarau Sharaɗa, na ganin idan da akwai waɗanda ke da haƙƙin tsoma baki kan wannan dambarwa, ba fa kamar su 'yan jam'iyyar PDP ba.
Wannan abubuwan da Barau yayi, babu wani abu da zaka ce in banda jajanta wa Sanata Barau, saboda idan ka ɗauka duk wani ɗan jam'iyya ko kuma mutanen jihar Kano, babu wanda bai riga ya raja akan Barau mutum ne na kirki wanda yake taimakon al'umma ba. Amma kuma saboda ibtila'i irin na siyasa, ka duba a iya kwana 5 ɗin nan gaba ɗaya kowa ya nuna Barau baya yi. Wannan irin abun da shi yasa muke jan hankalin duk wani ɗan siyasa ya tsaya ya san abin da yake yi, saboda Barau duk da cewar akwai laifinsa, idan ka ɗauko mana duk wani ɗan midiya na gidan Barau, musamman na ƙasa ire-ire na, ka ɗauko min su da masu irin su Abdullahi Rinji nan, kullun ta Allah bayan Allah nan kuka suke yi. Shi yasa kullun ta Allah muke jan hankali mutane, babu wata jam'iyya wacce an taho ta cikin ta afuwajan afuwace in banda jam'iyyar PDP ba.
Jam'iyyar PDP da take cike da rikice-rikice.
Ina mai tabbatar maka yanzu jam'iyyar PDP yanzu muka tabbatar cewar ta ɗauko hanya wanda za ta ci zaɓe tun daga jihar Kano har zuwa matakin federal, wanda mai girma Malam Ibrahim Shekarau a wannan kwanan nan an zo an zauna an kaddamar da duk wani shugaban jam'iyya na jihar Kano, Yusuf Ado Kibiya. Ina jin wasu maganganu, kai Allah isaka masa da alheri. Watan ban taɓa tunanin wato Yusuf Ado Kibiya cikakken ɗan siyasa ba sai a kwanan nan, wanda ya ce duk wani wanda aka ɓata wa a jam'iyyar PDP yayi haƙuri ya dawo, kar ya duba wai maslahar kansa, ya duba maslahar jam'iyyar PDP din. Sannan kuma ina jan hankalin mai girma Kawu Sumaila, mai girma Abdulkadir Jobe, mai girma Alhassan Rurum, sannan Alhaji AA Zaura, dan zatin Allah ku yi haƙuri, al'ummar Kano ta ce a gaban ku. Da wannan nake godewa mai gidana Alhaji Nura Hussaini, President, shugaban sharaɗa gaba ɗayanta.
To da yake kalaman na Alin Shekarau Sharaɗa ya gangaro da mu batun samar da sulhu a tsakar gidan jam'iyyar PDP, ya sanya aka jiyo Yahaya Umar Bagobiri, wato dattijo a cikin jam'iyyar, ke kira wajen yin tafiya ɗaya domin dai farfaɗo da ruhinta kamar yadda aka gani a baya.
A taho a haɗa kai mu zama uwa ɗaya uba ɗaya domin mu fidda jaki daga dama. Idan kuma jayayya nan fa ta kai jayayya, to fa su fa suke da buƙata. Kaga idan PDP ba ta yi nasara ba, to fa su ne fa za su ji a jikinsu. Magana ta gaskiya. In kuma Sun ji kiran nan, to su fito a haɗa ƙarfi da ƙarfi a ga yadda za a kai jam'iyya ga nasara. Mafi yawancinsu daga cikinsu manyan da suke rikicin a cikinsu ba gori ba, wani ko kansila bai yi ba, mafi yawancinsu ko kansila ba su yi ba, ba su chairman na local government ba. Buƙatar da suke da ita duk tafi ƙarfin waɗannan. Misali, Malam Ibrahim Shekarau shine jagoran jam'iyyar PDP a jihar Kano, wannan ko shakka babu. To idan kuma kana rigima da Malam Ibrahim Shekarau, dan me yake jagora? Shin Malam Ibrahim Shekarau tsakani da Allah zai fito ya takarar gwamna ne? Ya wuce takarar gwamna. Yau Malam Ibrahim Shekarau ya yi gwamnan nan sau biyu kuma ba a tsinke ba, a haɗe. Malam Ibrahim Shekarau idan kana rigima da shi akan sanata, ya yi sanata, alhamdulillah, sai dai in karawa zai wannan kuma ya cancanta, ba za ka ci bai cancanta ba. Kai kuma da kake rigimar ko kuma ku da kuke rigimar, har yanzu fa ba ku taka wannan mukaman na takara da ya ga abin da ya gani ba. Mu a nan cikin mu fa babu dan takara, babu A cikin jagorori nan babu dan takara.
jagororin.
Idan kuma kana rigima, shi distinguished Senator Bello Hayatu, shin zai fito takarar gwamna ne?
Dattijo Alhaji Umar Yahaya Bagobiri kenan, guda cikin dattawan jami'ar PDP a Kano. Irin wannan dai ana ganin na shirin faruwa jami'ar APC Kano tun bayan da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya kai wata ziyara. Honorable Abdulsalam Abdulkarim Zaura, lamarin da matashi Nura na Annabi ke kalamai na jan hankalin da rami a gaba.
Tun daga shekara ta 2019 har ya zuwa yanzu ba a taɓa masifa ta tunkaro wata jam'iyya ko mai mulki ko mai adawa irin masifar da ta tunkaro jam'iyyar APC a wannan lokacin ba. Domin yau a jihar Kano har an samu ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi ya fara ziyartar jagorori kuma hadiman jam'iyyar APC irin su AA Zaura. Wannan zama da ya da su ya sa mutanen jihar Kano ba mu iya yin bacci ba, domin idan jam'iyyar APC ta yi sakaci, ta yi wasa, irin waɗannan mutanen su Peter Obi suna shigowa suna zauna da irin waɗannan 'yan takarkarin namu, to jam'iyyar APC ta shiga matsala. Wallahi ina kira ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Alhaji Abdullahi Abbas Dan Sarki da dukkanin jami'an gwamnatin jam'iyyar APC, a yi da gaske, domin wallahi na rantse da girman Allah, idan kuka sake AA Zaura ya bar jam'iyyar APC, to wallahi jam'iyyar APC sunan ta sori. AA Zauran nan fa a lokacin da jam'iyyar APC take farfadiya, tana tashe sheka, tana dafara za ta mutu, mutumin nan yake taimakon 'yan jam'iyya da magani da kuɗin makaranta da asibiti da taimakon marayu. Babu abun da AA Zaura bai taimaki mutanen jihar Kano da shi ba. Mutumin nan ba kansila bane, ba ciyaman bane, ba dan majalisa bane, shi ba sanata ba, ba kuma shi da mukami a gwamnatin tarayya ko ta jiha, amma yake ɗebo mulamulan kuɗaɗensa yana taimakon 'ya'yan jam'iyyar APC, ya taimake su. Kai yanzu haka fa yana nan yana taimakawa marayu, amma ana bari har irin waɗancan 'yan takarkarin su Peter Obi suna zama sa shi. To ina so in tabbatar da jam'iyyar APC a yi hattara, idan AA Zaura ya bar jam'iyyar APC ba za mu taɓa samun madadin shi ba.
Kalaman Nura na Annabi ke bayar da dama ga injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga da ke wani kira ga zauren wajen zuwa domin tafiya guda a tsarin jami'ar NPP Kwankwasiya, tunda da alamun yana da nagarta da ake nema a tsakar gidan wannan jam'iyya.
Yanzu abun kunyar da jam'iyyar APC take barwa kanta, ka duba ka gani duk cikin mutanen cikin jam'iyyar APC tun daga sama har zuwa ƙasa, a rasa wanda ya san darajar mai girma shugaban da yake korar tamowa da take jamun jarirai na jihar Kano, mai girma ambasadan jin kai da walwala na jihar Kano, mai girma jirgin fitan al'umma na jihar Kano, mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. A ce Peter Obi ya fi ku sanin darajarsa. Peter Obi shine zai fito i tattaki ya je gidan bawan Allah nan ya dinga haska masa irin abubuwan da yake wa talakawan jihar Kano na tagomashi. Shi yasa nake roƙon mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ka saka kafa ka shura wannan jam'iyyar, bata san darajar ka ba, bata san kimar ka ba. Ka tattara APC nan ka watsar da ita gefe. Amma shawarar da zan baka, kar ka sake ka sa kafa ka kabi Peter Obi. Tsakaninka da mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsakaninka da mai girma zababben gwamnan jihar Kano injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, tunanin ku iri ɗaya ne wajen jin kan al'umma tare da kuma tausaya musu. Ka sanya kafa ka shigo cikin wannan gwamnatin tamu ta jam'iyyar NNPP.
Kuma hakan sai ya hana shi ya ra'ayinsa in ya bi Peter Obi.
Ato ba gashi ba, babu wata jam'iyya a jihar Kano da take kishin al'umma take ƙaunar su in dai ba jam'iyyar mu ta NNPP ba. Shi yasa tunda naga cewar AA Zaura hali ne da shi na ƙwarai, hali ne da shi kyakkyawa, wajibi ne ka zo ka haɗe da mai girma injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ku zo ku ceto al'ummar jihar Kano.
Idan kuma jam'iyyar LP ɗin ta fi masa fa'ida fa akan taku?
Alhaji, babu wata fa'ida. Mai girma AA Zaura ba ma buƙatar ya samu kujera a ko ina in ba a faɗin jihar Kano ba.
To amma Injiniya Usaini Aliyu Kofar Kabuga na wannan furuci ne lokacin da ɗan miji Suya Gora ke wani kira ga gwamnan Kano wajen waiwayen Honorable Mustapha Muhammad Ciranci a batun rabon mukamai na kunshin gwamnati.
Kamar yadda muka ɗau alƙawari, za mu taya mai girma gwamna aiki da mai girma jagora Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai girma gwamna, muna gode ma, mai girma jagora, muna gode ma, musamman da kai da mu muke shiga 44 local government mu ɗauko mutane yan gwagwarmaya wanda suka taimake ka, waɗanda ba su ci amana ba. To mai girma gwamna, wannan abubuwan da kake na alkhairi a jihar Kano, dole a gode ma, dole a yaba maka. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kano, ya kamata a shigo ƙaramar hukumar Kumbotso a ɗauko Alhaji Mustapha Ciranci, domin mutum ne ɗan gwagwarmaya, mutum ne wanda yake da capacity, mutum ne wanda yake da quality, musamman lokacin da aka zo ana campaign a 2023, Mustapha Ciranci shine dinga yawo da motoci, yake ɗauka al'umma, ake abubuwa daban-daban, musamman buga banoni. Aka zo har ya tabbatar da cewa aka samu nasara, sannan ya huta. Mustapha Ciranci ya dinga sa ana addu'o'i, ana yanka raguna, ana abubuwa daban-daban akan nasarar mai girma gwamnan jihar Kano da nasarar mai girma jagora da nasarar al'ummar jihar Kano masu kishi, masu halacci. Saboda haka Mustapha Ciranci, muna so mu tabbatar da mai girma gwamna masoyin gwamna ne. Mustapha Ciranci masoyin mai girma jagora ne. Irin su fa su ne wanda ya kamata ɗauki kujera katuwa a basu, su ne wanda ba su ci amana ba.
Kasancewar ba shi kaɗai bane ba da waccan gudunmawa da kuke magana a ƙaramar hukumar Kumbotso, me yasa kuma kuka fi son lalle shi za a ba?
Mustapha Ciranci 44 local government babu inda bai je ya bada gudunmawa ba. Duk inda ka sani a faɗin jihar Kano, ka je ka tambaya ka ce shin waye bai san irin gudunmawa da Mustapha Ciranci yake bayarwa a tsarin Kwankwasiya ba.
Ba wai ga ɗan miji Suya Gora ba, shi ma Salisu SP Sani Mai Nage shigowa ya yi da ƙoƙon bara ga gwamnan Kano a yankin ƙaramar hukumar Gwale.
Kira ga mai girma gwamna ya kalli ƙaramar hukumar Gwale. Wannan bawan Allah Honorable Abubakar Mojo da ɗan autan kansilansa Ibrahim Mai Stakon. Honorable Abubakar Mojo ya farfado da ƙaramar hukumar Gwale, domin da a mace muke, ciyaman ɗin ciyamomi ma na jihar Kano gaba ɗaya. Sai ɗan autan kansilansa, shi ma wannan yaron akwai burace burace na alkhairi a ransa. Na sa masa suna ma Garkuwan Sani Mai Nage Ibrahim Mai Stakon. Shi kuma na naɗa shi raharon mutanen Gwale. To idan ban da wayannan mutanen, sai mutum biyu zuwa uku. Akwai Awwalu Dan Jimmai da Kamanu na Aloki. Wayannan mutanen su suka busa wa ƙaramar hukumar Gwale lai.
Amma wani sai ya ce me suka yi ne haka ya yi musu wannan naɗe-naɗe?
Alhamdulillah, wayannan mutane kaga ba mai makamin komai a cikin su, amma ko a jiya mutum biyar a matsayina na shugaba sun kawo min takardun su na asibiti, na ɗauka na kai wa wannan bayin Allah Awwalu Dan Jimmai da Kamal na Aloki. Wala sun sauke wannan nauyi. Ni kaina daɗin da naji ba zai iya musultuwa ba, ballantana su marasa lafiya. Na ukun su sai Babawo Fulamba. Shi ko mai girma gwamna a aljihunsa yake koya wa mutane aiki ya biya su. Idan kuma ya samu kwangila ya tafi da wayannan yaran da suke koyan aiki a aikin a biya su. Shi ma wannan bawan Allah ina kira ga shi wannan action chairman, idan ayyukan bohol sun taso a kalli wannan bawan Allah, domin ya ba wa karamar hukumar Gwale gudunmawa mai ƙarfi. Su kuma wayannan, mai girma gwamna, idan harka ta taso ta harkar aure, to gaskiya a neme su, domin su suke sauke mana nauye-nauyen yan jam'iyya na ƙasa, ba abin da kwamishinonin mu suke yi. Ina kira ga mai girma Barau Jibrin ya ji tsoron Allah, wannan tsarin da yake so zai jefa mutane ciki.
To amma Salisu SP Sani Mai Nage na wannan kira ne gabar da aka ji al'ummar unguwar Ɗanbare da ke ƙaramar hukumar Kumbotso na godiya bisa yadda gwamnan ya samar musu na'urar transformer, kamar yadda mai unguwar yankin Malam Saifullahi Abba Labaran ke faɗi.
Madadina da jama'ar unguwar Ɗanbare da unguwar Hawan Dawaki, muna miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa alfarma da ya mana, ya ce a zo a haɗa mana transformer guda biyu, wadda ta shiga garin Ɗanbare ɓangaren unguwar Katako kenan, da kuma wadda ta shiga garin Hawan Dawaki, sakamakon rashin wuta da muke fama da shi kusan shekara 2 kenan ba mu da wuta. Kuma ya yi umarni ya ce a haɗa mana wannan transformer daga yau zuwa nan da kwana 7 wuta ta zo a wannan gari na Ɗanbare. To Allah ya saka masa da alkhairi, tare da shi da kwamishinan ayyuka, wato Injiniya Marwan Ahmad. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna godiya a madadina da ni da jama'ar Ɗanbare da Hawan Dawaki. Madalla, mun gode. Allah ya ƙara mai girma gwamna ƙarfin gwiwa na ayyuka.
Malam Saifullahi Abba Labaran kenan, mai unguwar Ɗanbare a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Yanzu za mu leƙa ƙaramar hukumar Garin Malam, ƙaramar hukumar da ƙungiyar ɗalibai ta karrama shugaban ƙaramar hukumar Honorable Aminu Salisu Kadawa. Har ma yayin ziyarar matashi Mubarak Alhaji Daniyaya da Kwari ke cewa sanada shugaban ƙaramar hukumar Sardaunan ɗaliban Garin Malam.
Ba za mu iya cewa komai ba, sai dai mu ce abin da ake wa ɗaliban ƙaramar hukumar Garin Malam da jihar Kano baki ɗaya, sai dai mu maka godiya da irin abubuwan sa. Ba komai ne yau ya sa muka yi inviting ɗinka wannan babbar College of Education da muka yi inviting ɗinka domin wannan bikin honor ɗin da aka baka ba, da kuma Sardaunan ɗaliban Arewa da aka yi maka na ɗalibai. Ranka daɗe, irin achievement ɗin da kake yi wurin taimakawa matasa.
Da ɗalibai da 'yan jam'iyya da suke wannan yanki. For that muna taya ka murna kuma muna taya ka farin ciki kasancewarka matashi kuma wanda muke so in Allah ya yarda 2027 ka zama memba mai wakiltar Kura Garin Malam. Congratulations, sir.
Bayan kammala jawabin Mubarak Alhaji Daniyaya da Kwari, sai shi ma shugaban karamar hukumar ta Garin Malam Honorable Aminu Salisu Kadawa ya mai da jawabi kamar yadda aji.
Wannan wuri da muka taru, mun taru ne sakamakon su wayannan ƙungiya ta ɗalibai na ƙasa da suka ga cancantar mu na ganin cewar su karrama mu, su mai da mu mutane, mu da muka zo daga ƙaramar hukumar Garin Malam. Suka zaɓe ni a cikin ciyamomi, suka yi mun wannan karramawa saboda me? Saboda sun ga yadda muka fara hoɓɓasa a ɓangaren ilimi. Ba ɓangaren ilimi ba kaɗai, a ƙaramar hukumar Garin Malam muna da abubuwa da dama wanda za mu yi, saboda mun tarar da ɓanna a baya da yawa, mun tarar da abubuwa a lalace, hanyoyinmu, ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, duk a lalace. To amma yanzu za mu gyara, za mu daidaita kamar yadda gwamnatin baya ta ɓata, mu gyara za mu. Saboda me? Saboda mu masu gyara ne. Wannan commitment naku wani hoɓɓasa ne da kuke yi, kuke zaƙulo wa inda kuka ga cewar za su yi, ku ba su irin wannan award. Kuma ina kiran ku da cewar ku ƙara duba a cikin ciyamomi, duk wanda kuka ga yana da wannan uzurin ku kira shi ku karrama shi. Wannan wani abu ne mai kyau, za ku ƙara masa ƙarfin gwiwa kuma ku taimaki ƙaramar hukumarsa. Ina mai muku fatan alkhairi, yadda kowa ya zo wannan waje lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya saka lafiya.
Honorable Aminu Salisu Kadawa kenan, shugaban karamar hukumar Garin Malam. Wadda Allah kuma hakan ce ta gazo da sakataren ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam ɗin Ibrahim Muhammad Yadakwari. A yake cewa su kam sai san barka a batun shugabancin karamar hukuma sun dace fiye da kowa.
Dole mu yabawa zababben shugaban karamar hukumar Garin Malam Barista Aminu Salisu Kadawa saboda aikace-aikace da ike bujiro da suna alkhairi a yankin karamar hukumar Garin Malam. Ƙasa da kwana 40 da hawansa wannan kujera ya bujiro da ayyukan alkhairi iri-iri, musamman harkar taimakawa matasa da ilimi da lafiya da bawa mata da matasa jari da ƙoƙarin haɗa kan 'yan jam'iyya. Kai, ina tabbatar maka da cewa duk jihar Kano a yanzu haka dai babu wanda ya kai Barista Aminu Salisu Kadawa aikace-aikace na alkhairi, saboda idan in ka je ofis ɗinsa dandazon mata da matasa da al'umma, kullum ofis ɗinsa a cike yake. Gidan suna zai je, gidan mutuwa zai je, ɗaurin aure. To dama haka ake so, siyasa mu'amala ce. Barista Salisu, muna maka godiya, Allah Ubangiji ya ida nafi, Allah ya kai matsayi gaba. Wannan ƙungiya ta ɗalibai reshen arewa maso yamma da kuka bawa wannan bawan Allah shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam wannan lambar girmamawa ta cewa shine Sardaunan matasa na ilimi, wannan kuwa mukami da kuka bayar, ina tabbatar muku da cewa kun ajiye ƙwarya a gurbinta, domin wannan mutum matashi ne kuma barista ne dan gwagwarmaya, ya san matsalolin ɗalibai. Ka ci gaba da bujiro mana ayyukan alkhairi da ziyara da kake babu dare babu rana, duk inda aka gayyace ka ba ta kyamata al'umma, da ƙoƙarin haɗa kan 'yan jam'iyya na kowanne ɓangare, hai har da wanda ma ba 'yan jam'iyya ba, da mataimakinka Dr. Sale Kwiwa da kuma sakataren mulki Jamilu Uba Mustapha. Muna yaba muku. Mai girma gwamna Aminu Salisu Kadawa mutum ne nagari, muna fatan a ƙara ninka masa duk wani haƙi da amana ta ƙaramar hukumar Garin Malam mun yadda zai iya isarwa.
Ibrahim Muhammad da Kwari, ɗan ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam. To da yake mun dawo sauke nauyin al'umma ne, muka ji SA Balarabe Ozil Bunkura na cewa sannan a hankali gaskiya na ƙara fitowa dangane da nagarta ta wakilinsu Honorable Kabiru Alasar.
Alhamdulillahi, kaga a hankula a hankula gaskiya take fitowa, kuma ake gano wakilai na gari, wakilan da suke rigima akan yankin su, suke rigima akan kishin yankin da suke wakilta fiye ma da wanda suke wakilta. Yanzu yau gashi mai girma Kabiru Alhassan ya tashi ya zayyaka hannu ya ce shi bai yadda ba, bai amince da wannan kuɗi na haraji ba. Wannan kuma shine karo na biyu na kin yadda da kudirin da zai kawo na ƙasa ga arewacin Najeriya. Haka zamanin da wata kaddama ta sami tsakanin Nijar da Najeriya, haka suka bi Alhassan suka ce ba su yadda ba, ba su amince tsakanin Najeriya da Nijar akwai saɓani ba, sun ce uwa ɗaya uba ɗaya ne. Haka suka haƙura aka bijirar da wani doka, abin da bai yi ba kenan har yanzu. To yanzu ma Honorable Kabiru Alhassan da kansa kun ji shi ya faɗa kuma ya tabbatar cewa in dai wannan doka ce ta haraji ba da amince su kuma ba za a yi ba, kuma da yadda Allah magana ta fi ruwa gudu. To jama'a, ku fuskanci da gimo iyayen gidanmu, rigingimu ne akan haƙƙin ɗan adam, rigingimu ne akan yanci, rigingimu ne akan wacce ake so a yi wanda suka ɗauki Kur'ani suka rantse za a je su kare mutuncin al'umma. Don haka haka suke wannan rigima a gida, a ɗaki da waje. Inda akan al'umma ne za ka ji rigimar su. Da inda muka gode iyayen gidanmu ba taɓa samun su da rigingimun san duniya ko san dole sai na yi kaza ko wani wuce ba dai wani abu ba na al'umma cewa sai na mamaye ya zama nawa ba. Duk rigimar su ya da same su akan ƴaƴan talakawa ko kuma akan yanki ko kuma akan al'ummar su. Sun karɓi Kur'ani sun riƙe da cewa za su kare mutuncin al'umma, za su kare su. Don haka wannan abu muke so mutane ku fuskanta. Suka bi alasar nan a yankin nan su ne Wa'anda ake so a samu damar su yi wakilcin yankin, domin yankin ya zama sai da irinsu da dattu. Da haka wanda yake ganin bakin su a hankula hankula za ku gano wa'annan su ne wakilan da ake so su wuce gaba, nan gaba kaɗan su ake nema ruwa a jallo.
SA Balarabe Ozil Bunkure, hadimin gwamnan Kano kan harkokin majalisa, kuma gabace da shi ma tsohon SA kuma dan kwamitin yaɗa labarai a karamar kuma Kumbotso, Honorable Abdullahi Gwaza, yake cewa ba rabo da gwani ba mai da kamar su tamkar aiki ne, wanda da ƙarshe ya ajiye ƙalubale kan salon wakilcin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Yau koke-koke sun yi yawa a Kano ta Kudu saboda ba Sanata Kabiru Ibrahim Gaya. Allah ya saka wa Sanata Kabiru Gaya yanda aka yi ta kulle-kulle kar ya koma majalisar dattawa, domin in ya koma wancan sanatan lafta haraji ba zai samu damar neman waccan kujera ba. Amma a yau Kawu Sumaila ana azabtar da arewacin Najeriya ya ja baki ya yi shiru. Yau Sanata Ali Ndume da Sanata Abdul Ningi da 'yan majalisunmu na tarayya na jihar Kano guda 23 na Kwankwasiya da na APC yau su ne suka zama gatan talakan arewacin Najeriya. Kaga kenan da Sanata Gaya yana nan, mun tabbatar ba za a haɗa kai da shi a cutar da arewacin Najeriya ba. Sanata Gaya mutum ne mai mutunta al'umma, mutum ne wanda yawa al'ummar jihar Kano da Kano ta Kudu hidima, mutum ne wanda shi kai tsaye daman kiransa ake sanatan Kano ta Kudu. Kai kuwa Kawu kiranka ake Sanata Inuwa Giginya, ya kamata ka dawo a tura Sanata Gaya ya dora inda ya tsaya. Kuma shi wancan sanata da ya hallakar da kai mai buƙatar gwamna, inda irin mutane matasa yake karɓa irin su Rabi'i mai biredi Samegu, irin su matasa irin su Sani Amana Samegu, matashin da tun daga sabon titi har bakin kogi babu ofis ɗin Kwankwasiya shi ya samar da shi, ya billboard, ya bana, ya haɗa wasan ƙwallon ƙafa saboda nasarar Abba Gida Gida, ya sa a shirya karatuttukan Alƙur'ani, a yi sadaka, a yanka saboda nasarar Abba. Yau sun ajiye shi a ƙasa, ba abin da ake da shi, ya zama abin tausayi. Da irin su kake wanka ma sai mu ce san barka, amma kana wankan mutane da sun juya su ce a wanki gara. Wannan shi ya nuna abin da muke faɗa ya tabbata a kanka. Ko yanzu Abdullahi Gwazaye na yi nasara a gwagwarmaya ta, yanda ka wahalar da mu a ji sabon ka juya mana baya, yanda ka dinga kulle kulle tigwar zai dawo gida. Yau Allah ya saka masa, al'umman Najeriya da arewacin Najeriya sun san waye sanata kuma sun gamsu da abin da muke faɗa a kansa na ƙalubale.
Tsohon SA Abdullahi Gwaza yake nan dan kwamitin yaɗa labarai na jami'ar APC a yankin karamar hukumar Kumbotso, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala lokaci ki kammala. A madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Amir Rabiu Jayan da ya tsara kamar yadda aka ji, sai Abba Yakubu Dogarai ƙarƙashin jagorancin Muzammil Ibrahim ya kasai. Zaliya Yakubu ke cewa a huta lafiya.